Ƙungiyar Boko Haram ta saki wasu mata guda 49 da ta yi garkuwa da su. Ƙungiyar Boko Haram ta saki wasu ƙarin mata 40 da ta kama kuma ta yi garkuwa da su a jihar Borno da ke arewa maso yammacin Najeriya. Matan sun samu shaƙar iskan 'yanci ne a ranar Juma'ar da ta gabata, bayan da jami'an jihar suka biya kuɗin fansa domin karɓo su. Wasu mazauna yankin da suka buƙaci a sakaye sunansu sun tabbatar da cewa an sace matan ne ga kamfanin dillancin labarun Reuters a yayin da suke kan aiki a gona ƙauyen Suweri Kahuri da ke ƙauyen Maiduguri. Ɗaya daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ta bayyana cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun shaida musu cewa sun sake su ne saboda biyan kuɗin fansa da 'yan uwansu suka yi. 'Yan ƙungiyar sun buƙaci a biya su naira 3,391,000 kafin su saki matan. Jami'an jihar suka biya naira miliyan 1 kafin sakin su. Mayaƙan na Boko Haram sun daɗe suna garkuwa da mutane a jihar Borno domin karɓar kuɗin fansa. Wannan karɓar kuɗin fansa dai da 'yan ta'addan Boko Haram suka fito da shi a iya cewa wani matsin lamba ne da kuma matse su da gwamnatin Najeriya ta yi. Duba da yadda salon al'amarin nasu ya kasance saɓanin da kawai da suke kisan mutane kamar kiyashi, babu ji babu gani. Ana ganin dai cewa yunwa da kuma matsin lamba ya sa su suka juya akalarsu da kashe mutane zuwa ga garkuwa da su.